So mutane da yawa suna maganan za su iya buɗe fara importation da ₦10,000, ƙwarai ko 20,000, tabbas za ku iya fara yi. So yau ku zo mu shiga ɗaya daga cikin application ɗin da za ka fara importation da shi amma cikin sauƙi, wato application mai suna AliExpress. So ina yake nema? Bari mu nemo shi. AliExpress, ok, gashi nan a nan wajen. So abin da za mu yi, bari mu buɗe. So kamar yadda kuke kallo a nan, bayan na buɗe cikin shi application ɗin a lokacin da na fara amfani da shi, abun ₦3 kacal na saya. Da na saya abun ₦3 haka suka kawo mun shi har Najeriya. So bayan sun kawo mun shi har Najeriya, har unguwar mu suka kai mun, na je na karɓa. So akwai abubuwa da yawa da za ka duba wanda za ka iya saya daga AliExpress ka kuma kai kasuwancin shi don ka samu riba da shi. So suna nan da yawa kuma no matter how small your capital is, za ka iya fara yi da shi. Kuma AliExpress dai kayansu yana da ɗan sauƙi, amma ga maganan gaskiya a duk da hakan kayansu yana da tsada compared to wani other applications da ake amfani da su kalan su 1688 da Alibaba. So sai dai kawai bambancin su shine shi AliExpress, kana sayan kaya zai iya zuwa wajenka direct a ko ina kake a duniya. Wato su suna da shipping method already mai kyau da suke amfani da shi, shipping carrier ɗinsu. So babu wannan struggling ɗin shipping companies da ciwon kansu nan. So shine dai bambancin su da sauran wannan, da sauran abu wannan platforms ɗin. So shine, so yanda AliExpress yake aiki, a farko in ka shigo ka buɗe application ɗin, a da in ka buɗe application ɗin AliExpress a sabon waya, to za su baka wannan, akwai new user deal. Wannan new user deal ɗin nan a lokacin a da $3 ne. So a lokacin da yake za mu sayi kayayyaki ɗan su agogon nan za ka samu ku da wasu abubuwa guda biyu uku za ka iya saya da shi ka wannan just za ka biya ₦3 za su kawo maka. Yanzu ne da dala ya ɓaci da sauransu za ka ga abubuwa da yawa sun canja. So a lokacin in ka zo ka, in ka shiga, shi yasa za ka ga ina yawan buɗe account, na buɗe different account. Duk waya a lokacin a da in na samu sai na buɗe account da AliExpress na siya wani abu da shi. So abun da aka kashe ɗan 3,000, 4, 5 a da ka saya a lokacin duniya ma tana da sauƙi irin su 2019, 20 ɗin nan. To in ka zo nan za ka same shi kawai kusan ₦3, just you use your card shikenan ka pay ne ₦3 za ka saya. So kaga in ka zo nan za ka shiga kan account, kana shiga kan account nan wajen nan zai kawo ka inda za ka yi register. Ko a yanzu ma kun ga na sayi wani abu an yi shipping ɗin shi yana kan zuwa inda aka sa ship ɗin nan. So in ka zo ka za ka danna kan register. Kun ga already ina da account gashi nan Kalin X Limited. Kun dai ga X ɗina na brand identification ɗina a can. So you know that that is my one of my company accounts. So duk sanda a lokacin duk sanda na sayi abu za ka ga ka same shi as kawai. Kawo a lokacin ina jin daɗin amfani da su suma gaskiya, saboda in ka sayi kaya direct zai zo ma baka da wani headache na tashin hankali. A lokacin suna amfani da NIPOST, kaya za a turo maka through NIPOST na Najeriya. So a yanzu ne na ga sai suka koma suna amfani da carrier na Speedaf Shipping Company. Su ma Speedaf ɗin gaskiya ba laifi, suna ƙoƙari sosai sosai. So bayan corona ne suka fara amfani da Speedaf ɗin nan. So bayan ka shiga kamar yadda kuke kallo a nan baya da wani wahala, ta Turanci ne shi. So in ka zo ka sayi kaya da abu ya danganta da me dai kake so ka saya. Akwai abubuwa da yawa products, misali akwai kalan misali smartwatch. Smartwatch ɗin nan a da na yi kasuwancin abun nan sosai kuma AliExpress nan na yi amfani da su kuma wallahi na samu riba da su sosai sosai. Ka gani yanzu misali smartwatch wannan a lokacin kalan wayan nan ina suke wannan smartwatch ɗin wannan a lokacin can shekarun baya na yi kasuwancin su sosai, na ji daɗin su. Yanzu ne suka lalace har suka kai su wani 5,000 ka gani, amma shipping ɗin shi is free ne. So wannan yana ce gaya maka kenan 5,000 including shipping ne, 5,000 ɗin nan tare da shipping ne. A da gaba ɗaya na saye su ₦1,000 ne da wani abu kowane guda ɗaya. Wallahi 1,000 wani abu na siya kowane ɗaya kuma I got a lot from it. So kun ga a nan wajen misali za ka siyo wannan. Ko a yanzu wannan agogon ya kai 10,000 ko 12,000. A da a lokacin ma suna tsada sosai, sun kai 13,000, 14,000 ake sayar da su. To a lokacin idan na saya zan siye su 1,000 ne da wani abu. Da komai dai har shipping ɗin baya wuce 2,500 aka kawo mun a lokacin 2,000 ma Ina sayar da shi 5,000 kuma ina samun riba da shi sosai. So in ka zo ka misali ka ga kamar wannan za ka siya. Misali a nan in ka zo ka sai mu ce misali add to my picks. So misali ga su nan kowane ɗaya naira dubu, maximum picks suka ce guda 10. To misali in za ka sayi 10 pieces. Misali za ka sayi 10 pieces. So in ka ce add to my picks, check out, ka gani? 10 pieces ɗin gaba ɗaya ₦52,000 ne. So in ka zo nan ka ga kaman gashi nan na saka address ɗina Kalin X, gashi nan +234 nan kun ga suka ce free shipping from estimated delivery time, lokacin da ake tsammanin zai zo shi, delivery time kenan. So gashi nan from September 30th to 9th of October, wato in da abun da ka wannan Allah ga wannan ɗin kaɗan. Su discount da sauransu bayanai dai gasu nan duka a kai. So kamar yadda kuke kallo kuma akwai promo code. Idan ka yi chatting ɗin supplier za ka iya neman discount. In ya baka wani promo code za ka iya zuwa wajen enter nan ka saka. In ka sa a wajen enter ɗin nan ka saka code ɗin ka yi applying, to zai ƙara, za ka iya samun ƙarin discount. Daga nan kuma sai ka yi making ɗin payment. In ka sa pay zai sa ka sa CVV code ɗinka na katin ka, shikenan daga nan za ka yi making payment. Daga nan in ka yi payment, so in ka yi making ɗin payment, in ka yi making ɗin payment zai kai ka nan. Kayan ka zai zama, in kayan ka ba ka yi payment ba zai zo kan to pay ɗin nan kamar misali nan za ka kalle shi. Idan kuma ka yi making ɗin payment zai zo kan nan to be shipped ɗin nan. So in ya zo kan to be shipped ɗin nan, daga nan in an yi shipping ɗin kayan ka zai koma kan ship ɗin nan kamar yadda kuka kalla a nan ina da wani kaya da aka yi shipping. So idan kuma akwai wani matsala da aka samu, kayan ka zai zo to be reviewed ɗin nan ko refund. Ga nan refund ko return. Wato idan kaya an kawo maka ba ka so bai maka ba, to za ka iya kawo shi under refund ɗin nan. So shine akwai su process da sauransu abubuwan da kai processing haka. So these are the key things that you need to know akan AliExpress. So it's very simple application ne da very easy to use. Ko wani product kake so za ka iya searching ɗin shi kawai ka same shi da sauƙi. Wani lokaci in ka san ba ka iya importation sosai ba, to kana amfani da AliExpress shaf shaf saboda though price ɗin shi is little bit higher, amma ka yi calculating in ka ga za ka samu riba kawai ka yi amfani da shi saboda simplicity ɗin shi. Kuma direct ne, duk inda ka sa address ɗinka indai a duniya ne kawai za a kai maka kayan ka can. So ka ga gwara ka yi amfani da shi. Wani lokaci jigila jigila da wahalan da shipping companies ɗin za su baka, at the end za ka zo ka ga kun zo kun haɗe a price ɗaya. So just invest in it wisely shine kawai. So ga abubuwa dai da yawa, so za ka iya, akwai abubuwa da yawa da AliExpress ake sayarwa wanda in ka zo ka yi za ka ga za ka samu kuɗi da shi. Wallahi akwai su. So haka dai ka ga ko yanzu ko wannan ɗan kunnen da faucet ne gashi nan bari mu duba. Suka ce ga bayanai akan shi jewelry ko alloy. Okay, alloy combination na metals ne ba azurfa ba ne. So alloy ga customer review and recommendations ɗinsu nan, ratings ɗinsu da sauransu. So all this you can check it before dama buying any product, maganan gaskiya. So AliExpress very simple to use, baya da wani tashin hankali kuma the rate of scam na AliExpress zan iya cewa 0.001 ko wani 0.1. Ni ba taɓa scamming, ban taɓa gani an yi scamming AliExpress ba, amma ban sani ba ko ana, ban taɓa gani ba. Shine what I said, ban taɓa gani an yi scamming AliExpress ba. Gaskiyar magana ne. So za ka iya, amma dai in ka zo ka tabbas ka duba review ɗin nan saboda that's where you get the kind of product da mutane suka saya. Ga recommendation ɗin mutane akan wannan product ɗin wayanda suka saya misali. So duka za ka kalla. So ka dai duba review yana da muhimmanci sosai. So I think that's all for the AliExpress. So Kalin X naku ne.